Sheikhul Fauzan ya ce kaga al-intikhabat, amma al-intikhabat ɗin nan to fa fiha tafsila ala an-nahw tali, mu za mu ce dalla dalla za a yi bayani akan hukuncin shi. Na farko, awwalan idza ihtaja al-muslimuna ila intikhab al-imam al-a'zam, in musulmi na da bukatan su zabi waye shugaba wanda yake babban shugaba na ƙasa na gaba ɗaya, to in suna da bukatan wannan ko haja ta tashi, fa inna zalika mashru'un bi shart, wannan za mu iya yi amma ga sharadi, an yaquma bi zalika ahlul halli wal aqdi fil umma, dattawa masu kullawa da kwanciya kadai za su yi wannan abu. Allah bai azama kowace mace a titi, kowane yaro, ko wani mutum cewa sai ya sa hannu wurin zaɓen shugaba, Allah bai azaba. Asali in ana magana na musulunci ne, don haka waɗanda malaman ga bayanin da muke gaya muku, mu cewa muke ku zo ku faɗi abin da yake shine gadon ku, ba gadon wasu ba, ba gadon wasu ba. Sai mu sai al'amarin mu canza, ma'ana alaihi yawma ashabi, abin ya zamo burgewa ma. To irin hakan nan suke mana yau. Waɗannan abubuwan duk nasu ba burge mu yake ba. To mu je kai tsaye. Sai ya ce saniyan alwilayat allati hiya duna alwilayat al'amma, shugabanci wanda ba na gaba ɗaya ba, fa inna ta'ayina fiha min salahiyyati wali al-amri. Shi ma fa har yanzu ba a tabo irin nan garin da ake ta magana ko na kasan ba fa. Yace shi ma shugaba na gaba ɗaya yake da alhakin yayi wannan, shi ba mu ba. A ƙarshen bayanin sa sai yake cewa amma al-intikhabat al-ma'rufa al-yawm inda duwal, amma zaɓe da yau aka sani a duniya a yau a wuraren ƙasashe, falaisat min nizamil Islami. Kun ji malaman Allah suna magana da yawunsu ne, su suna faɗin abin da suke wakilta ne. To shine in muka ce malaman nan ku daina tsoma baki cikin sha'anin siyasa, shi muke nufi, ku daina yin wanda ba naku ba, ku dawo ku yi naku. Shine mu abin da muke cewa. Sai ku ta kawo mana dalili, aiko malami dole ne ya shiga siyasa, ai na musulunci. Ku riƙa gyara jumlar, ku kammala ta da kyau. Don haka ku kuna magana da faɗa da mu ne a mahallin da ba kuma fahimce mu ba. Abin da ma muke faɗi daban, wanda ku kuke nufi daban. Don haka kun ji malamai sun shiga siyasan ai, amma kuma na gaskiya. To irin shi muke cewa ku ma ku shiga. Yace wannan ba jinzami ne na musulunci ba. Wata da kula hal fawda war raghabat shakhsiyya, fawda kawai matsaloli ne kawai, kashe-kashe, zage-zage, cin mutunci, haka nan kawai da raba kan mutane shi ke shiga, da ragabatu shakhsiyya, wani ina son kaza, wani kaza, eh wannan nan in ya hau zai mana kaza, eh zai ba mu kaza, eh zai yi kaza, duk irin wannan maslaha shakhsiyya yawanci su ne. Eh ai mun zauna ya ce duk kaza mu kawo abubuwan mu, duk mun kawo, kuma ya mana alƙawari zai ba mu minista, zai ba mu kwamishinoni, zai ba mu kaza, zai ba mu irin waɗannan fa duk maslahohinsu ne ba. Wata da mahabat wal atma, da atma duka wasu abubuwa ne na shaksiyoyi da kwaɗayi kawai. Wa yahsulu fiha fitan wa safk dima, da fitintunu da zubar da jini. Wala yatimmu biha al maqsud, abin da aka je nema ba a samu, in ji Fauzan. Kuma hakan ne, mu mun ga ba a samu, ba a samu mana. To mu dai ba mu ga an samu ba har yau, tunda ake ta yi ba a samu ba, mu ga an samu ba. Abin da aka ce an je yi din mu ba mu ga an yi ba. Amma dai muna ganin abin da ake yi dai a gidajen wanda suka ce a yin, muna ganin wannan. Eh wannan an samu. Abin da su malaman nan suka zaƙe sai an yi da su a gidajensu mun ga an samu, amma al'umman ba mu ga an samu ba. Kuma yadda malai yake cewa ba a samun maqsud, bal tasbihu majalan limunzayyadat wal bay wash shira wad da'ayat al kadhiba. Duk wannan abin da yake ta faruwa kenan. Ya faɗi wannan bayanin cikin albayan li ba'di akhta'il kuttab na shi Sheikh Al-Fawzan, ya faɗi wannan in ka duba namba ta 153 zuwa 154 na diba'a na Dar bin Jauzi na Saudiya. To ina gani muna iya tsayawa nan, dan zantukan shi na da yawa kuma suna da ban sha'awa. Misali wani wuri lokacin da yake sharhin wannan littafin mai suna wannan Durratul Madiyya, a ciki yake faɗi fi aqdi ahli al-firqatul mardiyya na shi as-Safarini, wanda shi Sheikh Al-Fawzan yi ma sharhi. A ƙarƙashin baitin da yake magana na 175 ya ce wa nasbuhu bin nass wal ijma' wa qahrihi fahul anil khida'. Sai ya ce, inji Sheikh Al-Fawzan kenan, Fama yattabi'u al'an min al-intikhabat hadha min at-tadlil. Ga mun je yadda ake zaɓen shugaba, sai ce to abin da ake bi yau na zaɓe wurin samun shi, wannan min at-tadlil, in ji Sheikhul Fawzan. Wannan shine riƙe amana, sai an faɗi asali. Yace wannan batar da al'umma ne, li'annaha laysat bi intikhabat sahiha, ba wani zaɓe ne ingantacciya ba, bal hiya shira'a wa bai, siye da siyarwa ne kawai, siye da siyarwa ne. Ko su 'yan siyasa suna faɗa, dirty game ne wannan. Malam, kar ka shigo wannan, dirty game ne, suna faɗi da bakin su. Inna ma nahnu fitna kenan, sun faɗa maka kaji. Wa ma yahsul bi sababiha min al-qatl wa ma yahsul min al-fitan. Shaykh al-Fawzan ya ce abubuwan da ake samarwa na kashe-kashe da fitintunu, hadha kullu hadha yukhalifu manhaj al-islam, wannan yana saba manhajin musulunci. Manhaj al-islam annahu idza baya ahlul hal wal aqd fa innahum yakuna an baqiyati ar-ra'iyya. A manhajin musulunci idan ahlul hal wal aqd suka yi, sauran mutane kawai sai su bi, shikenan. Me zafi? Abu ya fi sauƙi kuma wallahi.